Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da arzikin kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Sunana Vito Ishaya Yalafa, kasance da ni a cikin shirin Stafi Media Talk Show, shirin da ke leka ɓangarori da dama kamar su siyasa, 'yan jarida, nishaɗi da dai sauransu. A yau muna tare da babban bakonmu wanda na san da dama kuna jin muryoyin shi a cikin kafar yaɗa zumunta, ko in ce a kafar yaɗa labarai, musamman Nas FM Yola, a cikin shirin Duniyar Mu a Yau. A yau muna tare da babban bakonmu Kabiru Sharif Umar. Kabiru.
Barka da Yawwa.
Barka da shigowa. Ya ayyuka?
To, mun gode Allah.
Ya haƙuri da mu kuma.
Jama'a kuma.
To, sai godiya.
Masha Allah.
A taƙaice, wane ne Kabiru Sharif Umar?
Lallai. To, lallai an yi wata babbar tambaya. Kabiru Sharif Umar, zan iya cewa wani mutum ne wanda aka haifa a tsakanin shekarar 1988 zuwa 1989. Aka kuma ba shi wannan suna Muhammadu Kabiru Umar. Idan ka haɗa gaba ɗaya zai baka Muhammadu Kabiru Umar Faruk. Sai kuma Sharif daga baya. Sai kuma abinda watakila duka yana daga cikin wannan tambaya na cewar wane ne Kabiru Sharif Umar. Na yi makarantar firamare a shekarar 1997 zuwa shekarar 2002, inda daga nan wato na je makarantar firamare kenan na Madrasatul Fudiya Nursery and Primary School, inda na kammala a shekara ta 2002. Daga bisani na tafi zuwa makarantar Dobeli Government Day Secondary School, inda nan ma na ƙare a shekarar 2007. A shekara ta 2012 na shiga makarantar nan ta Adamawa State Polytechnic, inda na samu diploma a harkar tsangayar wato aikin jarida, inda na kammala a shekara ta 2015. Sai kuma daga baya na sake ci gaba da karatu, inda na jona karatu a nan Sandwich, wato wani ɓangare kenan na makarantar Modibbo Adama, inda nake karatu na wato language art. Wannan shine Kabiru Sharif Umar a taƙaice.
Ashe sunan Kabiru Sharif ɗin da yawa. A Oga Kabiru Sharif, ta ka fara aikin jarida?
Na fara aikin jarida ne da rubuce-rubuce, don baya daga cikin abin da nake sha'awa gaskiya a aikin da zan yi a rayuwa. Amma a shekarar 2006, tun ina makarantar sakandare, na fara rubuce-rubuce a wato abin da ya shafi kafar sadarwa ta Fombina a wancan lokaci, inda nakan tura musu muhawara. Kuma ina da wani salo na rubutun wasiƙu wanda duk wanda zan rubuta ma wasiƙa a wancan lokaci domin yin muhawara, to lallai zai ji daɗin wannan wasiƙa, saboda zan yi rubutu ne a tsakanin layi huɗu zuwa shida. Rubutuna bai zai wuce wannan layuka ba. Kuma ina da, ba alfahari ba, ina da ɗan rubutu mai ɗan kyau. In mutum ya zauna dai zai karanta rubutun da zan yi. Sai zamana hakan ya baiwa masu gabatar da shiri na Ƙwaryan Ƙira a lokacin, don Jibir Magaji Baza shine yake rubutu, ya karɓi wannan shirin daga bisani. Amma tun shi lokacin na Baga yana gabatar da shirin tun a wancan lokaci kenan. Shi naka rubuta musu wasiƙu, sai na ba shi Jibir ya kai. Daga bisani, bayan da aka samu wani canje-canje, sai Jibir ya karɓi ragamar gabatar da shirin, sai ya gayyace ni domin na taya shi gabatar da wannan shiri, saboda ma'anoni da wasiƙuna da nake turawa suke da. Domin wasiƙa zan tura ta na muhawara ce, amma idan na tura, a ɗan ƙanƙanin lokaci mutum zai riƙe abun, sai ya kawo labarin a kai ba tare da yana duba rubutun ba, don haka sai ya zamana ya karanta wasiƙar ko da a ka ne. Wannan ya baiwa shi Jibir daman to ya gayyato ni mana in zo in dinga taya shi. A wancan lokaci na gaya ma na gama secondary school a shekara 2007, amma tun a shekarar 2006 na fara shiga gabatar da shirin nan na Ƙwaryar Ƙira. Muna yi, muna yi, muna yi dai haka dai, haka dai, haka dai, har zuwa mataki na inda ake a yanzu. Yadda aikin jarida na ya fara ke.
Daman kana da sha'awan aikin jarida ne ko ya?
Kamar yadda na ce maka tun da farko, gaskiya aikin jarida kusan ni bana sha'awan aikin kwata-kwata, amma saboda na tsinci kaina a cikin shi, dole yasa sai na saje a ciki kuma na nemi ilimi akan aikin.
A ganin kaman har yanzu kana ƙara karatunka a Sandwich kamar yadda ka ce, ya yanayin aiki da kuma aikin jarida, karatu da aikin jarida?
Eh, abu ne wanda kusan a waɗansu lokutan za a iya samu zai karo da juna, amma idan akwai fahimta, ana iya cewa ba zai zama da matsala ba. Kuma kamar yadda na ambata, sashin da nake karatu ba wani sashi ne da ke da wahalan karatu mai yawa ba, saboda kusan sashi ne na ma'aikata, musamman waɗanda ke harkar karantarwa, za su je domin ƙara ilimi. Kaga dama suna cikin aiki, ya zamana wannan aikin kuma da karatun kuma da ake yi yana daga cikin, wato bai da takura yadda zai takura wa shi ma'aikaci.
A cikin aikin jarida, wani ƙalubale ka fuskanta?
Akwai ƙalubale daban-daban da ake iya fuskanta a cikin aikin jarida. Kamar misali, babbar matsala ce ya zamana mutane sun yi maka ƙorafi akan abun da ke damunsu. Kai kuma kana so ka ji daga ɓangarorin watakila mahukunta. Kamar misali, za ka iya samu a waɗansu wuraren ana cewa kamar akwai matsalar ruwa. Ba zan ba da misali da wani ƙauye ba, kada ya zamana kai tsaye an danganta abun da ƙauyen, amma bari in ce a ƙauye guda misali za a ce suna da matsala iri kaza. So idan aka zo ga ɓangaren ka ji ra'ayinsu ga matsalolin da ke addabansu, to akwai wahala wajen samun jami'ai da za su yi martani a dangane da abun da waɗannan mutane suke fuskanta, kamar matsalar da waɗannan mutane suke fuskanta. A mafi yawan lokuta idan aka samu ƙorafi, za ka nemi ji daga ɓangaren waɗanda za su kamar aka zarga ko ake neman jin ba'asi daga gare su, ba za ka samu da wahala su iya sauraron ka na farko. Na biyu, saboda yadda da yawa abubuwa an siyasantar da su, idan ka je ka fara magana, watakila waɗannan mutane da nake misali da su na ƙauye da suka koka dangane da hali da suke ciki, idan ka zo da bayanin abin da za a iya cewa kusan za a iya ganin shi shine kamar kana ƙoƙari ne ka siyasantar da al'amari. Watakila su mutane sun koka ba tare da bayyana cewar ga jam'iyyar da suke ba. To idan ka zo ga ɓangaren mahukunta misali, idan ka samu gwamnati mai ci, ba zan kama sunan jam'iyya ba, amma bari mu je ga gwamnati mai ci, abin da za ta ɗauka kawai shine ƙoƙari ake a ɓata mata suna. Amma ba za a dubi abun matsalar da su al'ummar suke ciki ba, a dube shi a yadda ya kamata a ce an yi gyara, sai kawai a dubi abun ta fuskar siyasa.
Siyasa.
Waɗannan suna daga cikin ƙalubale da ake iya fuskanta a yayin wannan aiki na jarida. Baya ga wannan tsagi, ana iya samun waɗansu matsalolin waɗanda suka danganci ji daga ɓangaren mahukunta. Misali, idan da za a ce an koka kan wani asibiti guda, sai zamana idan ka je domin ji daga ɓangaren mahukuntan wannan asibitin, ina misali da asibitin ne domin na fitar da abun, ba wai ina nuna wani asibiti ba ne da za a ce ga su suna da matsala iri kaza. Amma idan ka je domin ji daga ɓangaren su, su ma za su ga kawai ƙoƙari ake a ɓata musu aikinsu. To waɗannan suna daga cikin matsaloli da aikin jarida ke fuskanta.
Bayan duk wata matsala ko in ce ƙalubale, na san dole akwai nasarori.
Nasarori da yawa an same su, kamar daga ɓangare na, na je wurare daban-daban, na ziyarci ƙasashe daban-daban, duk dai a sanadin wannan aiki na jarida. Sannan kuma a wannan aiki na jarida na mallaki mota Ta hanyar shi mai gidanmu Dr. Mahmud Halilu Ahmad Modi MNI. Na samu mota, sannan kuma a wannan aiki na yi gida da sauransu.
Wace kyauta ce aka maka wanda ba za ka taɓa manta da shi?
E, gaskiya akwai kyaututtuka daban-daban waɗanda ba zan manta da su ba. Akwai waɗanda suke a zahiri, akwai waɗanda addu'o'i ne, mutum zai kira ka ya ce ma ya ma addu'a akan nasarori ko kuma neman Allah Ubangiji ya kiyaye ka da sauransu. Akwai wani da ya taɓa kira na ya ce ya min salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya min miliyan 5. Miliyan 5 ya ce ya min wannan kyauta ya bani. Wannan bana mantawa da wannan al'amari, duk da na manta sunan shi wanda ya min wannan aiki, amma wannan aikin da ya min din na gagara mantawa da shi, kuma kullum ina gode mishi. A duk lokacin da na samu dama irin haka nakan yaba na kuma gode.
Me yasa ka zaɓi shirin Duniyar Mu a Yau?
Na zaɓi shirin Duniyar Mu a Yau saboda yanayi da ake ciki. Kusan idan ka samu mutum 10, in ba a ce bakwai daga ciki ba, ana iya cewa biyar ko shida sun samu matsaloli daga matsalar tsaro. A saboda haka yasa na zaɓi a riƙa fahimtar da al'umma dangane da irin matsaloli da kuma yadda ake samun nasara na kama waɗanda ake zargi akan laifuffuka daban-daban, duk da cewa shi ma akwai ƙalubale da kai tsaye za a iya fuskanta, amma dai na zaɓi na yi wannan ɗin saboda shi shugabana a wancan lokaci, shi Alhaji Musa Waziri Harɗawa, ya ce yana so na mishi wannan shiri.
Daga ina kake samun labarai na wasu abubuwan ban mamaki da matsaloli haka a cikin shirin Duniyar Mu a Yau?
A kowane shiri, ba sai shirin Duniyar Mu a Yau ba, duk wanda yake so ya yi nasara akan shirin shi dole ne ya yi bincike, kamar yadda ake yi wa aikin jarida take jack of all trade, wato kamar kowane fanni dole ka san wani abu a ciki. Dole ka san wani abu a harkan tsaro, dole ka san wani abu a harkan kiwon lafiya, dole ka san wani abu akan kowane ɓangare, saboda hakan ya baka damar ka iya yin tambayoyin da za su dace da wannan fanni. Hakan ya sa dole mutum yana buƙatar ya yi bincike-bincike, in zai kama ka ji ra'ayoyin mutane ko kuma ka yi bincike. Yanzu duniya tana tafin hannu, za ka iya bincikenka a kowane lokaci. Daga ga kuma manyan malamai da za a iya kiransu kamar AI da Google, duka waɗannan malamai ne da duk abin da ka tambaye su kai tsaye za su baka fiye da abin da kake tsammani. So wannan kamar wata cibiya ce ta samar da ilmomi daban-daban.
Me yasa kake yawan magana kan 'yan shila?
Shi ne kamar yadda na ce maka, matsalolin da suka zama a tsakanin wannan al'umma da muke rayuwa a ciki, akwai buƙatar al'umma su faɗaka da wannan. Idan aka yi la'akari da yadda waɗannan yara ke amfani da mashina, duk da cewa yanzu kai tsaye ana iya cewa an samu sauƙin matsalar, to amma dai lokacin da yaran nan suke ɓarna, duk da irin mataki da mutane suke ɗauka a kansu, amma hakan bai sa sun daina ba. Amma kuma ta hanyar faɗakarwa ya sanya duk wanda aka yi ma, kamar misali za su ɗauke ka su jijjiga ka a mashin, sai su zare wayar. In suka zare sai su ajiye a kusa da kai, sai su ce sun fasa tafiya ta inda kake son ka tafi. To idan kuma ka ce musu to za su ce za su sauke ka, don kada ka taɓa ka ji babu wayar, sai su ce ka bar kuɗinka. To idan mutane suka ji ire-iren waɗanda aka yi ma haka, da zaran an zo za a yi musu, wataƙila hankalinsu ya kai ga wannan matsala da suka fuskanta, da suka ji wani ya fuskanta, su ɗauki mataki.
Ka san ba na mantawa maganar jijjiga da kai a mashin. Lokacin da nake exam na a makaranta, na fito a cikin zafin kai don koma gida, don na yi mantuwa. Kawai sai na shiga mashin na 'yan shila kamar hakan nan. Sai da muka fara tafiya sai aka yi kamar da a tsaya ba za a tsaya ba. A to yaya, wai ba inda za ka yi za mu yi ba, so in so kan nemi wani mashin. Zan biya kuɗi kenan, sai suke cewa ka je kawai an bar ma. Suna tafiya sai na tuna ire-iren shirin da kake akan wannan abu, sai na taɓa a na ji ba waya. To kamin yi ihu sun yi nisa.
Sun tafi. Da kuma wani matsalar da ake fuskanta, duk waɗanda suka yi ma hakan, mashinan da suke aiki da su ba mashina ne da ake aiki da su akan titi ba. Za ka samu mashina ne waɗanda sun je sun sakar musu mai, Duk yadda zaka bi su da mashin, idan ba da irin wannan mashin ɗin ba ne, ba za ka samu su. Shi yasa da sun ɗauka, in suka riga suka tashi suka tafi, shikenan, sai dai kuma wani lokaci.
To amma yawan shiri akan 'yan shiri nan, ba gani kamar kana sa kanka a cikin wata matsala?
Matsala, duk sana'ar da kake yi zaka fuskanci matsaloli daban-daban. Kamar ni da kake magana, kusan na samu waɗannan baƙi da sukan shiga min cikin dare daban-daban, sun shiga min gida ya kai sau shida, inda sun min ɓarna mai yawa a shiga daban-daban da suka yi. Amma hakan bai zai sa wai na daina abun da nake yi ba, tunda na riga na ɗauki wannan layi.
Bari mu leka zuwa shafinmu na Facebook domin jin wasu tambayoyi da masoyanka suka yi a kasan post namu. Wani ya ce, yare nawa kake ji? Na ji wai yana jin Larabci.
To, yarukan da nake ji, ina jin yaruka kamar guda huɗu. Ina kuma yi amfani sosai sosai da guda ko biyu zan ci. Ina jin Hausa kamar yadda kake jin ina yi, ina jin Turanci, ina jin Larabci sama-sama, sannan kuma ina iya jin Fulatanci shi ma sosai.
Sosai. Sai godiya. Wani kuma ya ce, shin Sharif akwai niyan ƙara aure ko kuma an rufe ƙofa?
Ina da guda ɗaya ne, akwai ƙofar mata uku a gaba kenan.
A yanzu shin kai ka rufe ne ko dai akwai ƙofa buɗe take?
Shi ne nace ina da ƙofofi guda uku da za a cike su wataƙila.
To. Wani ya ce, yaran Alhaji Kabiru Sharif nawa, kuma a ina aka haife su?
Yara na guda biyu ne, ina da Mutahar, ina da Mahi, su ne kawai yanzu.
Kafin sauran su zo daga baya.
Kafin saura su zo daga baya.
Wani ya ce tambayar shi shine, bayan kafar Nas FM, Kabiru Umar Sharif ya taɓa yin aiki a wata kafa ne?
Kwarai da aniya, kamar yadda na faɗa tun da farko, wataƙila wannan tambayar na riga na amsa ta a cikin bayanai na, tun da na kawo maganar ita Fombina, wanda na fara tun a shekarar 2006. Yanzu kuma ina kafar Nas FM Yola, inda na fara daga shekarar 2020, a watan 11 na shekarar 2020 zuwa yanzu ina tare da su kafar Nas FM Yola.
To amma me yasa ka bar kafar Fombina?
Na bar kafar Fombina biyo bayan samun gayyata daga shi Dr. Mahmud Halilu Ahmad Modi MNI, wanda kai tsaye kira ni ya ce min ya baiwa Alhaji Musa Waziri Harɗawa a gidan rediyon shi zai riƙe mishi, inda ake buɗewa, ba amma kammala buɗewa ba. Yake ce min shi Harɗawa ya ce mishi yana so zai yi aiki da ni.
A ƙarshe, Oga Kabiru Sharif, wani shawara za ka bayar zuwa ga al'ummarmu, musamman ta ɓangaren tsaro da sauransu?
To, kamar yadda ko da wani lokaci za a ji cewar jami'an tsaron suna cewa aikin tsaro ba na jami'an tsaro ba ne kawai, aikin tsaro na al'umma ne gaba ɗaya, ta yadda dole akwai buƙatan al'umma su ba da haɗin kan da ake buƙata ɗin domin kaiwa ga gaci. Idan aka yi la'akari da irin hali da ake ciki, jami'an tsaron da ake da su duka-duka guda nawa ne? Sannan kuma idan aka fasa gidan mutum aka shiga, mutum zai tafi ya je wajen jami'an tsaro yana neman a kamo mishi wanda ya yi wannan aiki. To kai ma kanka baka nan watakila a gidan lokacin da aka yi ɓarna. Su jami'an tsaro ba su san waye yi ba, sai dai su zo su fara bincike. Idan al'umma ba su ba da haɗin kai ba, to ba za a iya samun nasarori da ake da buƙata ba. Kamar misali, idan aka dubi yadda ake samun matsaloli na tsaro a waɗansu yankuna, ba mu da su a nan, amma kamar a yankin arewa maso yammacin Najeriya akwai matsalolin tsaro. Zaka ga a ce maharan nan ko 'yan bindiga sun ɗauko babura da mashina, a ce kamar mutum 100 haka sun taho. Ta ina ne mutum 100 za su wuce ba a samu wani wanda ya ga cewar ga mutum 100 sun wuce da babura ba? Amma jami'an tsaro ba za su samu haɗin kan al'umma da za su ce musu ga ta inda waɗannan mutane suka yi ba. Duk da cewa akwai matsaloli daban-daban waɗanda kai tsaye za a iya cewa in ba an tsaya an gyara ɗin ba, ba za a iya kaiwa ga inda ake buƙata ba. Saboda su jami'an tsaro ba ko ina ne za su kasance ba, amma idan al'umma suna ba su bayanai da ya kamata ce jami'an tsaro sun samu, To akwai yiwuwar a samu nasarorin da ake da buƙata. Sannan su ma daga ɓangaren jami'an tsaro dole su yi ƙoƙari wajen ɓoye waɗanda suke ba su masaniya akan ɓata gari da duk aka ba su masaniya a kai. Ba su riƙa bayyanawa ba ko su riƙa cewa wani ne ya sanar da mu, ko kuma wasu daga cikin jami'an tsaron, ko kuma ma wasu daga cikin waɗanda ake zargin suna da wakilai a cikin jami'an tsaron waɗanda suna sanar da su duk wani motsi na jami'an tsaron. Ta kaga in ba an samu haɗin kai tsakanin su kansu jami'an tsaron da su al'umma ba, za a yi ta gudu ne a waje guda ɗaya ba tare da an samu nasarar da ake buƙata ba.
A du da du, a haka muka kawo ƙarshen shirin namu. Kasance da mu a cikin shirin Stafin Media Talk Show domin taron bakonmu na gaba. Na gode.